أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم، إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن الله هو السميع البصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci, Masjid Ummu Sulaim, wanda ɗaya daga cikin ‘yan uwa Malam Adam Jibril Az-Zahidi yake jagorantar wannan masallaci da ake gabatar da karatuttuka tun daga kan Alkur'ani mai girma da fassararsa da kuma littattafai na aƙida. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ma wannan masallaci albarka da sauran masallatayya. Sannan kamar yadda aka sani, wannan haɗuwa an haɗu ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai suna Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wato ƙungiyar jama'ar da ke wa'azi lungu-lungu domin a tsayar da sunna, a samu damar da za a ainihin ɓalla biɗa a wargaje ta. Muna addu'a waɗanda suka yi ta'asisin wannan tafiya, waɗanda suka rasu, Allah subhanahu ta'ala ka jaddada rahama a gare su. Wanda suke ci gaba da gudanar da wannan aiki, Allah subhanahu ta'ala ka saka musu alkhairi, ka ƙara musu juriya da haƙuri. Da mu da su, Allah ka samu gama da wannan duniya lafiya, koma zuwa gare ka mana masu imani. Alal haƙiƙa, maudu'i guda biyu da aka haɗa a wannan lokaci, maudu'in akwai ban tsoro. Malam Rufa'i, maudu'in da ya biyo ta kan shi, maudu'in yana bani tsoro, da kuma irin bayanan da malam ya ringa kawowa a cikin darasinsa. Sannan maudu'i na biyu shine maudu'in da ainihin Malam Adam Abdulkadir PRO na wannan ƙungiya, kuma yana ɗaya daga cikin malamanmu wanda suka karantar da mu ta ibtida'iyya, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga ciki abin da ya faɗi, ya ce maudu'in da zan yi magana a kai shine tauhidin risala. Kun ga dai magana aƙida ne ta shigo. To alal haƙiƙa gaskiya mu faɗa wa kanmu gaskiya. Lallai Malam Rufa'i yayi wata magana, sanda yake magana sai jikina ya sanyi. Gaskiya a yanzu a daidai wannan zamani da ake ciki, akwai yara sun iya karatun Alƙur'ani, sun iya Larabci, amma ba su da aƙida, babu tarbiyya. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ko ana so a faɗi ko ba so a faɗi, in ba mu faɗa ba duniya za ta faɗa. Akwai yara mahaddata Alƙur'ani, sun iya Larabci, amma babu tarbiyya, ba aƙida, sai wanda Allah ya tsallakar. Ita ce magana ta gaskiya kenan. Kuma al'amarin tadrisi yau ya zama business, ba da'awa ake ba, da'awa ake, ba da'awa ake ba, da'awa ake, ba kira ake ba, kawai ana ƙoƙari ya za a yi a san mu ma su ne. Abin akwai ban tsoro. Da haka ya ku al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan abubuwa guda biyu wallahi shine ƙashin bayan rayuwar musulmi nagartacce, ya samu tarbiyya da aƙida. Dukkan littafai da zaka ji tun akan muƙaddima zaga an yi magana akan tarbiyya da aƙida. Idan muka ɗauki littafin Risala, a muƙaddiman Sheikh Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya ƙara masa rahama, ya taɓo batun tarbiyya da kuma abin da ya shafi aƙida. Tarbiyya a koyar da yaro Alƙur'ani kuma a ainihin zuba masa aƙida. Yanzu wa'annan su ne matsalolinmu kuma su ne ciwon mu a wannan zamani. Allah ka sani, Allah ka ba mu mafita. ‘Yan uwa, shin wai menene tauhidi? Shi tauhidi shine kaɗaita Allah a wurin bauta, a wurin dukkan abin da Allah subhanahu ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. Shi sa ita ibada suna ne wanda ya tattaro dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda. Kamo tun daga kan maganganu da kuma aiki, na bayyane da na ɓoye. Dukkan su gaba ɗaya ana so a yi su ne a ƙarƙashin tauhidi. Sannan kuma a samu ikilasi, sannan ya yi muwafaƙa da karantawan alkitabu was sunna. Duk ibadan da za a yi ba ta yi muwafaƙa da Alƙur'ani da hadisi ba, wannan ibada ta zama aikin banza, don Allah bai karɓe ta ba. Sharaɗin karɓuwan ibada shine ta yi muwafaƙa da Alƙur'ani da hadisi. Shi sa Sheikh Abi Zaid al-Qayrawani da ya ta kawo batu, ya ta kawo batu, ya ta kawo batu, sai ya ce ta yi muwafaƙa da Ƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, yanzu idan muka ɗauki matasan da muke da su a yanzu a matsayin ɗaliban ilimi, wallahi wani aƙidan ma da yake kanta ba zai iya kare ta ba. A ce ka kare sunna, mun ji kana cewa kai Ahlus sunna ne, kare mana sunna, wallahi wani ba zai iya kare sunna ba. A ƙur'anance ma ba zai iya kare sunna ba, balantana a zo a hadisance. Shi sa abubuwa suka rincaɓe. Yin baya da karatun aƙida shine yasa aka wayi gari game da abin da ya shafi wannan bakar aƙida ta tsinanci ƙur'aniyun take ta cin wa'insu daga cikin matasa waɗanda suke rayuwa a ƙarƙashin watan makarantu na Ahlus sunna.
Saboda mene? An koya musu Qur'ani, ba a koya musu aqida ba, ba a gaya musu aqidar da ke cikin Alqur'ani ba. Wanda kuma Qur'anin nan tun daga Fatiha har Nasi, zan iya cewa kusan babu wata sura da ba a taɓa janibin tauhidi ko aƙida ba, ko kuma a maimaita wani saƙo da ke cikin wata sura a cikin wata sura. Kunga shi sa yayi daidai da tunanin babban malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ƙara masa rahama. Ya rubuta littafi ya ce masa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Malam ya tsaya ya duba ya ga bai yiwa a ta tilawa Qur'ani, a ta karanta Qur'ani ba a san ma'anan shi ba. A inda za ta karanta Qur'ani ba a san ma'anan shi ba, zai wuya a kai tudun mun tsira. Sai ce to dawo da hankula zuwa ga sanin ma'anonin Alqur'ani. Kana karanta Qur'ani kana sanin me kake karantawa, kana amsan saƙon da ke cikin aya. Wannan yana daga cikin tunani na irin waɗannan dattawa da Allah subhanahu ta'ala ya azarta mu da su a cikin wannan ƙasa. Allah ya ƙara jaddada rahama a gare su. Da haka ya ku ƴan uwa, kama tun daga kan malaman makaranta na Islamiyya da malamai na ainihin halka zaure kenan, lallai ya zamto cewa mu dawo da hankulanmu 100% game da abin da ya shafi al'amarin aƙida. Idan ana so mu hau tudun mun tsira, mu hau tudun da za mu tsira, wallahi a dinga karatun aƙida. Aƙida ita ce mutum. Duk addinin da zaka idan babu aƙida mai kyau an samu matsala. Allah muna roƙonka ka ƙara jaddada aƙidar mu ta zama aƙida irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yayi batun tauhidi, shine a tsaya a bauta masa, kar a bauta wa kowa sai shi kaɗai. Shi sa annabawa da Allah subhanahu ta'ala ya tashi aiko su, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu irin saƙon da ya aiko su da shi, da kuma me ake so su yi, kuma sannan me suka yi. Allah yake cewa a cikin suratul Nahl aya ta 36, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasul.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala qad ba'asna, haƙiƙa tabbas mun aika ma kowace al'umma da manzo. Fi kulli ummatin rasul. Abin da ake buƙata shine ani ibudullah, su bauta wa Allah. Kuma kowane annabi dama idan ya zo abin da yake faɗi shine a bauta wa Allah. Ka duba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ko da ya zo abin da ya gaya wa mutanensa cewa Allah shine Ubangiji na kuma Ubangijinku. Allah rama jika Ali Imran.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Annabi Isa alaihi salam ya ce wa mutanensa inna Allaha rabbi wa rabbukum, lallai Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Abin da ake buƙata da ni da ku, fa'buduhu, ku bauta masa. Kun ga annabawan Allah aikin da aka aiko su shine su yi umarni su gaya wa mutane cewa Allah subhanahu ta'ala ya ba su umarni su bauta masa shi kadai, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Da shi sai ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasul an i'budu Allah, sai ce wajtanibu tagut. An zo batun dagutu. Suwaye dagutu?
Yanzu ya kamata a ce fa ɗan aji 3 a cikin islamiyoyinmu zuwa aji 4 ya iya ba da labarin menene ɗagutu. Ya kamata ɗan aji 3, aji 4 a islamiyya, in an ce mai ɗagutu, ya kamata ya iya ba da amsa ya ce ga abin da ake nufi da ɗagutu. Amma saboda ƙarancin watan karatun aƙida, yanzu gaba ɗaya abin da muke so aya aya shine yara su iya Ƙur'ani, mu sauke su, mu tara kuɗin shahada. Sai zanto duk mun manta da wancan aiki. To menene ɗagutu? Me ake nufi da ɗagutu? Idan aka ce ɗagutu, shine wani abu da za a bauta masa daga cikin mutane ko aljanu ko waye, amma kuma yana mai yarda da bautan. Mafi ƙaranci shine ma'anan ɗagutu. Duk wanda ake bauta masa kuma ya yarda a bauta masa, to wannan shine ɗagutu. Amma wanda ake bauta masa kuma bai yarda a bauta masa ba, to wannan ba a kiran shi ɗagutu. Musamman kuma ma a ce yana yaƙi da wannan. Kamar Annabi Isa alaihi salam, kun ga har yanzu akwai masu bauta masa, amma daidai da rana ɗaya duk juyin juya hali da suka dinga yi da su, bai yadda ya ce ba to a bauta mun ba. Amma saboda al'amarin ya yi tsauri, abin ya girmama, ya karaɗa duniya, shi sa gobe alƙiyama Allah subhanahu ta'ala sai ya yi wa Annabi Isa tambaya, tare cewa Allah ya san komai. Me Allah zai ce?
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين؟ أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Allahu akbar.
إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Allahu akbar. Allah zai ce wa Annabi Isa, ya Isa, Allah ya san komai, amma domin tabbatar da hujja, ya Isa ɗan Maryam, kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka a matsayin abun bauta, haɗa zuwa da ainihin mahaifiyarka? Annabi Isa ya san Allah ya san komai, zai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Allah, idan ni ne ma na faɗi, Allah ai ka sani, Allah ka san komai nawa, babu wani abu nawa wanda yake ɓoyayye a wurinka. A ƙarshe Annabi Isa sai ce innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin abin da ke ɓoye. Kun ga dukkan annabawa gaba ɗaya sun yi kira ne zuwa a bauta wa Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma a nisanci ɗagutu. To ɗagutu shine mutumin da ake bauta masa kuma ya yadda da a bauta masa, to wannan ɗagutu ne. Ba kamar yadda wasu suke tunani ba, ai ɗagutu shine gunki. Na sa akwai wanda suke tunanin cewa ai gunki shine ɗagutu. A'a, shi yana da matsayin shi, shi kuma wannan. Akwai abin da ake ce musu al-asnam, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratul anbiya'i game da kissa na Ibrahim. Alarama ba sai ka kawo ba sai da saboda yanayin lokaci. Akwai tamathil. To amma wa'annan su daban ne, su ne abubuwan da za a sassaka, ko dai mutum mutumi na da ɗaya daga cikin mutane, ko mutanen kirki irin yadda aka yi su Lata da Uzza, ko abin da ya kama da haka, ko kuma a je a sassaka sa, ko wani ya je ya sassaka wani abu na daga nau'in dabbobi sai ya mai da shi abin bauta.
Wannan shi ake cewa gunki, ba shine ɗagutu ba. Wancan na farko shine ɗagutu. To Allah subhanahu wataala sai ce su nisanci ɗagutu. Allah ce daga cikin su akwai wa'inda Allah ya shiryar da su, Allah ƙara tabbatar da mu akan shari'a. Akwai wa'inda kuma musiba da bala'i ta riga ta tabbata a kansu, shine za su yi rayuwa ta rashin imani, za su mutu a cikin rashin imani, za su tashi a cikin rashin imani, domin sun zama cikin masu ƙaryata Allah. Allah a ƙarshen ayan ya yi magana akan ƙaryata, za su zo su ƙaryata Allah. ‘Yan uwa, idan muka kalli siyaƙin wannan aya, akwai ƙalubale a kaina, a kanmu gaba ɗaya. A cikinmu ana samun waɗansu wanda har yanzu tauhidinsu fa yana rawa. Al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi, al-Imam al-Tahawi a cikin littafin Aqidatu Tahawiyya, yana daga cikin abin da malam ya kawo a karatu, ya ce mutum yayi imani da cewa duk abin da ya same shi da sanin Allah. Duk abin da ya same ka a rayuwarka da sanin Allah. Amma a yanzu akwai mutane ke ganin in kaza ya same ka gangancinka ne. In ka ga baka samu kaza ba, rashin wayanka ne, rashin dubaranka ne, rashin kaza ne, rashin kaza ne, rashin kaza ne. Tauhidi ya samu matsala. Tauhidi ya samu matsala. Shi sa abin zai baka mamaki. A irin wannan hali da muke ciki, musibobi sun yawa a cikin ƙasa, musamman a cikin arewacin Najeriya. Za ka iya samu fa ka ga wanda yake ikirarin cewa shi yana bin tafarkin sunna, amma za ka iya samun shi yana 'yan surkulle. Za ka iya samun shi yana 'yan surkulle. Wata rana muna tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Shamsu, yake cewa wani abu da ya ɗore mai kai, wai ana ba shi labarin cewa akwai yanzu daga cikin waɗanda suke malaman makaranta islamiyya, wai ana binne-binne a ciki. Wai ana binne-binne, duk yaron da aka sa shi to yanzu an kafe shi, ba zai bar makaranta ba sai ya yi sauka. Kaga an lalace. Ba an lalace ai. An bani, wallahi an lalace. An shiga tara, uku a duniya, uku a lahira, uku sabaya. An shiga tara. Malamin islamiyya yake binne-binne. Malamin islamiyya yake binne-binne, wai kafi. Yaron da aka sa ba zai fita a makarantar nan ba sai ya yi sauka. Saboda ka san babban matsala, in bai sauka ba akwai matsala ba. Ka san da ciwo yaro ya sha karatu kuma ya ƙi yin sauka. Hai jama'a, la haula wala quwwata illa billah. Allah ka shiryatar da mu. Allahumma jaddid al-iman fi qulubina. Shi sa ƴan uwa muna jinjina wa ainihin watan dattawan malamai. Shi sa wallahi ni ina ganin mu matasa, wallahi ina tausaya mana mu dinga hawan ƙawara akan dattawan malaman nan. Wata lokaci zuciya na ta ce min kafa ce sun zama irin mutanen Badar da aka ce an yafe musu ma. Ku duba irin faɗi tashi da suka dinga yi, faɗi tashi da daɗi ba daɗi, da daɗi ba daɗi, da daɗi ba, har yanzu ga su nan mun taso mun gansu yanzu yi suke. Kuma wallahi damar da muke samu ta daular duniya a yanzu, masu karantawa islamiyoyi, wallahi su a lokacin su ba su samu ba. Mafi ƙololuwa idan za a burge a ce wannan malamin makaranta watan ya burge kuma an burge shi, shine ya zamto yana da keke. Ya zama yana da mene? Yana da keke, keke gare shi. Kai, wannan malami yana samun kuɗi, har keke gare shi. Yanzu a makarantar mu inda muka yi sauka, makarantar Sheikh Abu Sufyan Isaac Dumbulum, malaman da suka karantar da mu kowa an sai mai rali. Malaman nan shanawa suke, rali suke hawa fa. Wallahi sana hawa rali. Kai, amma makarantar nan gaskiya ana ji da malamai. Sheikh Abu Sufyan suka sassayo malaman rali, sai ga malami kafa ta sai ce a wanke mai keken shi. Ah, Allahu akbar. Ka duba ka gani.
Ralin keke ce kenan.
Eh, keke, bakan keke rali, zunguru. Baba za ni gona, Allah ran ya ce ralin wata keke ce. Ka duba suka dinga haƙuri kuma suka dinga karantarwa da gaske haikal. Wallahi ba su samu damar da ƴan yanzu suka samu. Damar da ƴan yanzu suka samu ba samu ba. Yanzu fa malamai cin kaji suke, hankalin su kwance, hani'an mari'a.
Allah ka shirya da mu, Allah ka daidaita al'amuranmu. Yana da cikin addu'ar Imam Yusuf, Allah ya ƙara masa nisan kwana da albarka, yaka ce Allah ka daidaita al'amuranmu. Wallahi sai ban daga addu'a Allah ya ƙara daidaita al'amuranmu. Akwai matsala jama'a. To ina tauhidin yake? An saki Allah, an saki aikin annabawa, an kama wani aiki. Yanzu ya za a yi? Kuna jin maganar da ɗaya daga cikin malumanmu, Malam Rufa'i, yayi. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa malami san kwana da albarka da ƙoshin arziki. Kai ta kwana kuma bai da manyan kuɗi. Ku duba, ya ce za ga mutum ya tashi ya tafi wani wuri, ya tafi koyarwa. Duk babban matsalan, me matsalar? Ku ba da amsa mana, me babban matsalan? Shine abin da za a bashi, shi da babban matsalar kenan. To wannan yasa kamar yadda malam ya faɗi, ya ce iyaye su ma sun ci amanar ‘'ya'yansu, sun kasa yi wa malamai abin da ya kamata. Zai je Ihya'u ya loda bashin 3,000, sai ya ɓangalo su, sai ya dawo da su Sabilar Rashad. Nan ma idan ya ƙara loda, sai ya ɓangale su, sai ya tsallaka da su, sai ya mai da su Saratul Abadiyya. Yaran su dai sun dinga yawo. To kuma yaron da aka mai haka, aka ringa mai irin wannan gantalin, a ƙarshe sakamakon da ake samu shine karatun shi baya albarka. A ba ka duba, duk yaron da aka yi wannan gantalin da shi, karatun shi bai albarka, baya taɓa yin albarka. Sai da wani tausayi daga wurin Allah za a ɗan busa mai kaɗan, ba don halin shi ba, ba don kuma iyayen shi ba. To ƴan uwa, annabawa sun yi aikin karanta da tauhidi. Shi da aikin da ake so da ni, ake so da kai, karantar da tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, shine cikamakin annabawa. Tauhidi ya ta karantarwa. Ka duba, an fara karantar da tauhidi tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salam. Haka aka dinga gangarowa har sai da aka zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maganar tauhidi yake. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ƙwararre ne wurin karantar da tauhidi, ƙwararre ne wurin karantar da ainihin watan aƙida. Manzon sallam da ya zo kan wannan aya da Allah yake cewa anna hadha sirati.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل.
Me zai yi?
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Zalikum.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da damuwar sahabbansa su gane Allah, su gane hanyar Allah. Shine abin da ake buƙata da ni da nake koyarwa a Islamiyya, da kai da kake koyarwa a Islamiyya. Ya za a yaran da aka ba mu su gane Allah, su gane manzon Allah? Kowa ya sa wa kanshi haka, sai Allah ya ba mu mafita. Akwai wata magana da ɗaya daga cikin maluma a cikin wannan jiha ta Kaduna yake cewa wallahi idan ka tsaya kana karantarwa da gaske haikan dan Allah, Allah zai iya kawo maka wani albashi ta gefe. Ma'ana Allah zai iya kawo wani mutum ya zo ya maka alkhairi, sai ya zamto wannan alkhairin da ya maka ya fi kuɗin wata 5 da za a baka a makaranta. Ka riƙe Allah, mai take lafi Allah makaranta wa yarzuquhu min hasu menene. To masalan da ya zo wannan ayin da zai fasara, kun ga ba sallan fa baya rubutu. Yana daga cikin wurin fassarar wannan aya ake cewa so biyu ya taɓa yayi zane. Da ya zo sai da ya zana dogon layi guda ɗaya, ya ce haza sirati mustaqim, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, miƙaƙƙa, babu karkata. Sannan sai masalan sai ya koma, sai ya dawo gefen wannan dogon layi, sai ya zo ya ja ƙanana, sai ce wala tattabi'us subula, ka ku bi ƙananan hanyoyin nan. Kamar misali yanzu in dai ka taɓa cin kifi sardine, Ka ɓare shi, ka cire ƙayar. To kallo ƙayar da kyau yanzu ka gano ma'anar wannan ayar. Ɗauko ƙayar kifi sardine, ba ta ɓalle ba, ga ta nan ka zaro ta. Idan ka ɗauke ta ka sa a baki kawai ka tauna ta kai tsaye, na tsakiyar ne zai cutar da kai wanda yake riƙe da su, ko ko ƴan gefe ne za su cutar da kai? Kenan da za ka ɗauki ƙayar kifin, sai ka zo da almakashi ka daddatsa ƙananan su subul ɗin, ka dawo ta gefe na ka ƙara daddatsa subul ɗin, sai ka ɗauki zangarniyar doguwa kawai sai ka tauna sa baki, zai cutar da harshenka? Wa anna hadha sirati mustaqim. Wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Idan ka bi hanyar manzo Allah babu wahala. In ka ji mutum yana wahala a cikin ibada, kai, ba hanyar manzo Allah ya bi ba. Wallahi ya bi wani wuri ya bi. Ma sai ce wa anna hadha sirati mustaqim. Wannan ita ce hanya ta mustaqima. Daka wala tattabi'us subula. Kar ku bi ƴan ƙananun nan, in kuka bi ƙananun nan fatafarraqa bikum an sabili. Za su raba ku daga bin wannan hanyar tawa. Kenan idan ka ɗauki ƙayar saidin ka cusa a baki, za ta raba ka daga jin daɗin kifin da ka gama ci ɗazun. Haka ne ko ba haka ba? A ka san wani idan ya gama cin kifi, to tabar ɗan daɗin kifi sai ga ƙayar ma ya dana ɗan binta hankali ɗan ɓallar da ko. To idan kai ganganci ka ɗauki ƙayar ka cusa a baki ka tauna, sai ka ji kifin da ka ci ɗazun ranka ya ɓaci, hankalinka zai tashi gaba ɗaya, duk za ka manta da daɗin da ka ci. To haka ma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Idan ka yi mata gwamutse da wani abu wanda ba na manzon sallam ba, wallahi ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa ba. Kuma abin da ya sa ake shan wahala shine an bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a yi riko da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ina mai tabbatar muku za mu kai labari da ikon Allah. Ku duba ku ga yadda Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin lafiyar mai da'awa. Yanzu misali da zai tambaya cikin masallacin nan, na'am, da zai tambaya cikin masallacin nan in ce kowa ya gaya mana malamai guda 10, kowa ya faɗi malami guda 10 da ya san yana da hawan jini, hawan jini chronic. In ba ya sa sai an taka maka ne. Sarko ba ya sa ba, wannan goman da wannan ya ambata haka ji shi ma wancan ya maimaita. Haka ne ko ba haka ba? To amma yanzu za a ce to ana so ka kawo mana 'yan siyasa guda 100 masu hawan jini. Wani zai ce a bashi jibi kawai zai ci ko 40 leaves. A kawo 'yan siyasa masu hawan jini, a kawo 'yan kaza masu hawan jini. Ku duba ku gani fa, malami ya fi kowa ɗaukan furejo mai yawa. Da matsalar gidan shi, da matsalar gidan makota, da matsalar ƙasa, duk akan malami take karewa. Amma ga sanan gidigau. Wannan ana nuna maka cewa akwai albarka a cikin aikin annabawa. Kamun ka ga malami bai da lafiya da wuya. Yanzu ga ɗaya daga cikin malamanmu da na gaya muku, Malam Adam, har suka ainihin muka rabu da su suka sallame mu. In an ce mu lissafa rashe-rashen lafiyarsu, za ga gaba ɗaya 'yan ƙwayoyi ne. Rashin lafiya za ka su 'yan ƙwayoyi ne. Su zo da safe, su zo da yamma, su yi wani wuri, su yi can, su yi can. Jama'a, akwai albarka a cikin aikin annabawa. To shi sa dukkan annabawan nan gaba ɗaya sun karantar da tauhidi. To wanda ya riko da tauhidi, ya ci gaba da karantar da tauhidi, ina mai tabbatar muku za ga dukkan al'amuransa gaba ɗaya suna zuwa cikin sauƙi. Allah subhanahu ta'ala yana ba shi mafita a lokacin da bai taɓa tsammanin samun mafita ba. Mala ya gaya mace lokaci yayi, na so a ce a waccan aya da Allah ya ɗauko a Nahali, na so a ce ayoyi biyu ne za mu shiga mu yi bayanin su. Yanzu mun taɓa ɗaya, na so a ce mun shiga ta biyu, sannan mu je mu ɗauko wasu ayoyi da za su zo su ƙara ɗaɗɗaure su da wasu hadisai domin mu yi usulubi na al-Imam Nawawi. In ya kawo aya sai ya riƙe da hadisi na. To mala ya ce a ƙarasa. Da haka ‘yan uwa, tauhidi shine rayuwar mutum. Ka wahada Allah, ka kaɗaita Allah, ka ji cewa la ma'budu bi haqqin Illallah. Babu wani abin bauta da gaskiya sai waye? Sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika la. Allah ma aya ta gaba sai Allah ya ce mene?
سورة النحل.
Eh, suratul Nahl.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
‘Yan uwa, daga cikin aikin annabawa shine da'awa, ai kira zuwa ga tauhidi. Amma sai Allah ya ce in tahris ala hudahu, ko ma wani annabi ne da kuma waɗanda suka zamto warathatul anbiya, har da ku kuma kun shigo. Da za ku kwaɗaitu, ku himmatu, ku dage ala hudahu akan shiryarsu, to ku sani cewa sai dai ku yi iya abin da za ku yi, wanda Allah ya ɓatar ya riga ya ɓace. Shi sa ma sai ke cewa wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, wanda Allah ya ɓatar babu mai shiryatar da shi. In mutum ya shiryu ba mai ɓatar da shi, in mutum ya ɓace kuma babu wanda ya sai dawo da shi akan shirya. Allah rama je ka kafi wa qulil haqqu min rabbikum.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi gaskiya daga Ubangijinka. Wanda ya so yayi imani, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so yayi imani, wanda ya so kuma ya kafirce. Amma fa wanda ya kafirce ga matsayin shi. Inna a'tarna lil kafirina lil zalimina menene?
الظالم Nara.
Nara. Allah ya ce mun yi tanajin wuta ga azzalimai. Wasu azzalimai su ne waɗanda suka kasa bautawa Allah shi kaɗai. Da Allah sai Allah subhanahu wataala ya ce azzalimin, wannan zulmu din ana magana a shirk. Wanda ya zalunci kansa ya ki tsayawa ya bautawa Allah, Allah yana kiran shi azzalimi. Allah ran maje ka Lukman, Allah ya mana labari yake cewa menene? Wa idh qala Luqman li ibnihi.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
To ka zo abin da muke buƙata. Allah ran ma ƙara, akwai aya kuma, wata aya da Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Yawwa, kun ji labarin zalunci. Kenan ka dinga bauta wa Allah kana gwama da wani, ka zalunci kanka. Wannan shi ma zalunci ne. To Allah ya ce waɗanda suka zalunci kansu, suka ƙi bauta wa Allah, suka ƙi wahada Allah, Allah ya ce mun yi tanajin wuta a kansu. Mun yi tanajin wuta. Allah kuma ya zo yake ba mu labarin Luqman al-Hakim yana wa ɗansa wa'azi, ya ce kakkai shirka, domin matsayin shirka zulmu. Zulmu ɗin shine ashirk. Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum, wa'inda suka yi imani ba su cakuɗa ba ko ba su cuɗanya imaninsu ba bi zulmin ai bi shirk. Allah ya ce ulaika lahumul amn. In kana so ka zauna lafiya, sai ka nisanci shirka da bori, sai ka nisanci tsatsibe tsatsibe. Duk wanda ya nisanci shirka, ya nisanci guru, ya nisanci laya, ya nisanci tsatsibe tsatsibe, bori, to ya shiga cikin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Amma wanda ya shiga cikin wancan batun, babu shi babu amnu. Kullun yana nan a rikice, kullun yana nan a firgice, kullun yana nan gaba ɗaya baya jin shi daidai, saboda ya zalunci kansa, ya kasa wahada Allah subhanahu wataala. Tunda malam yayo karo na biyu na zuwa, ya kamata an in daure in ja birki.
Abin da na faɗi daidai, Allah subhanahu ta'ala ba mu ladan shi. Abin da ne kore, Allah subhanahu ta'ala ya ainihin gafarta mana. Wani na da ƙarancin watan karatu ne. Na'am, na'am.
Banda fiqhun da yake cikin littafin tauhidi, ana karantar da littattafan fiqhu a cikin
To, ana karantar da littafan fiqh, ana iya abin da za a iya yi ga waɗanda suke yi. Amma sai dai yanzu akwai wani salo kuma da ya fito. Wasu sun zo sun mun korafi. Suke cewa ƴaƴansu yanzu ana musu karatu ba a yin fassara. Kuma yaran sun kai munzilin aji 4, aji 5. Korafi na biyu, akwai mahaifiyar wata yarinya zuwa same ta ce, "Malam, yarinya ta ce sauka. Amma wata ran na ce ta mun karatu a cikin littafai. Ta ce su kawai larabcin ake musu, ba fassara." Wannan yana cikin talaladiyar da ta samu malaman islamiyya a wannan zamani. Kai haka aka maka? Kai haka aka koya ma? Ba haka aka koya maka ba. Kai haka aka koya ma? Akwai ƙalubale fa, akwai ƙalubale. Shi yasa abin da muke samu sai ba zai yi albarka ba, sai Allah ya hana shi albarka. Kamar yadda na faɗi ɗazu fa, wataya wanda yanzu ake yi, ake wandaƙa da kuɗaɗe a cikin makarantu, a zamanin baya na malumanmu babu wannan, babu wannan. Amma kuma Allah ya rufa masa asiri, suna rayuwarsu hankalin su kwance. Mu fa yanzu har gasan sa hula ke anan. Allah rama ka haƙuri, ba da kai nake ba. Gasar sa hula ke anan, haka ne ko ba haka ba? Yanzu akwai gasar da ake duk ran Asabar, Ladi sai na sa sabon ɗinki. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Wannan shine musibar da ke faruwa. Wai kada ɗalibai kar su raina shi. Allah ya ji kan Sheikh Albani Zaria, Allah ya ƙara masa rahama. Yace in zan zo karantar da al'umma, wallahi ba sai na yi guga ba, in kayana suna goge in sa, in babu guga in sa su haka nan. Yace kamun wani lokaci jikina zai zo ya sa kayan su ɗau lebur su zo su guge. Kuma wannan magana da yake ba fa yana tsohuwar magana ba ne, gabannin zai rasu yake wannan magana, ya ce wallahi yana sa kaya ba a goge su ba. Yanzu akwai wanda wallahi idan aka ce yau Asabar, yau Asabar kayan shi babu guga, wallahi ko ya shigo latti ko ya ki zuwa makaranta, wai ka a raina shi. Yo to kai karatun za ka karanta koko guga bisa guga? Allah ka shiryatar da mu, Allah ka ba mu ikon gyara. Aka rauka Allah, masu tabawa suna tabawa, wanda ba sa tabawa kuma sun daina tabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara shiryatar da mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.